Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Da fatan kowa yana lafiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah albarkace mu, albarkaci rayuwarmu, Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. A yau da yake yau muna 20 ga watan Sha'abana, hijira 1446, kuma 20 ga watan biyu 2025, wato muna daf kwana 9 ko 10 ya rage mana mu shiga azumin watan Ramadana. Wannan yasa yau abin da za mu tattauna shine guzirin watan Ramadana. In ba a manta ba, a shekara 5 da ya wuce a baya, 2021, akwai wani littafi da ya fita da sunana mai suna wato guzirin watan Ramadan, wanda a cikin wannan littafi mun tattauna akan matsaloli da suka shafi watan Ramadana da irin guziri da tanadi da shiri da kimtsi da ya kamata mutum ya yi domin shigansa watan Ramadana. Bayan haka, addinin Musulunci wata hanyar rayuwa ce da ke umartar musulmai maza da mata, baƙaƙe da farare, yara da manya, da su yi kyakkyawar rayuwa kamar yadda Alƙur'ani da sunna suka koyar ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kowa sani, duk wani abu da ya shafi addini yana da rukunai da suke koyar da yadda za a yi shi a musulunci. Waɗannan su ake kira da shika-shikan musulunci, wanda ɗaya daga cikin waɗannan shika-shikan na musulunci shine azumin watan tara, wato watan Ramadan. Ramadan shine a watan da musulmi suke ƙauracewa ci da sha da saduwa da iyali a wasu lokuta sanannu tun daga asuba har zuwa faɗuwar rana, wanda shi ake kira azumi. Bayan lada da albarka da ke cikin yin azumi, likitoci da masana harkar lafiya sun tabbatar da yana ƙara lafiya wa gangar jiki da ƙwayoyin halitta da lafiyar ƙwaƙwalwa. Saboda haka azumi yana da wahala, amma ladan da mai shi zai samu daga wajen Allah da darussan da zai koya na rayuwa baya misaltuwa. Hata kai shi annabi Allah subhanahu wataala yake cewa ya natar da masu azumi lada na musamman da shi kansa ne zai bashi. As-sawmu li wa ana ajzi bihi. Da haka wannan littafi kashi na farko an yi bayani ne akan watan azumin shi kansa, tun daga ganin wata da ingancin azumi da kashe-kashen azumi da sauransu. Sannan kashi na biyu an yi bayani ne akan ire-iren ibadun da ake yi a cikin watan Ramadana, kamar wato bayan azumin kenan, da fa'ida dokokinsa da karatun Alkur'ani da itikafi da sallar tarawihi da shafi'i da wutiri da sauran abubuwa masu amfani da ake a cikin watan Ramadana. Kashi na uku an yi bayani ne akan wasu tambayoyi da amsoshi da suka shafi azumi. So da haka wannan littafi yana da matuƙar mahimmanci wa musulmi ya mallake shi don gyaran ibadarsa ko ya mallaki wani abu mai kama da wannan. Bayanan sun ƙunshi abubuwa guda 13 a darasi na farko, wato watan Ramadana, abubuwan da suka faru a watan Ramadana a tarihi da garaɓasar da ke cikinsa, sai ganin watan Ramadana da wajabcin yin azumi, sai saukar da azumin watan Ramadana ko fara yinsa, sai shiga watan Ramadana, sai ma'anar azumi a musulunci, sai falalar azumi da fa'idodinsa, sai wajabcin azumin watan Ramadan, sai rabe-raben azumi, sai ranakun da ake yin azumi, sai azumin haramun, sai sharuɗan ingancin azumi, ladubban mai yin azumi, abubuwan da suka halatta mai azumi ya aikata su. Waɗannan su ne abubuwa guda 13 da suka shafi kashin farko. Sai abubuwa guda 33 da su kuma suka shafi kashi na biyu, shine karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadana. To a cikin ayi magana akan falalar karatun Alƙur'ani, falalar koyan Alƙur'ani da koyar da shi, falalar sauraron karatun Alƙur'ani, Falalar wanda ya ƙware wajen karatun Alƙur'ani, falalar sauraron karatun Alƙur'ani, wajabcin yawaita ko maimaita karatun Alƙur'ani, falalar wanda ya tsaya da daddare yana karatun Alƙur'ani, falalar sauraron karatun Alƙur'ani, falalar kyautata murya a wajen karatun Alƙur'ani, sai falalar karance Alƙur'ani gaba ɗayansa, sai tukurin Alƙur'ani, waɗanda suka sauke Alƙur'ani, waɗanda suke sauke Ƙur'ani a kullum ko a raka'a ɗaya an same su ‘yan kaɗan, hukuncin itikafi a watan Ramadana da waninsa, sallolin asham da shafi'i da wutiri, falalar yin wutiri a bayan sallar isha'i, hukuncin yin alƙunuti a cikin wutiri, hukuncin rama wutiri, samun kuzari da karsashi a game da sallar dare, daren Lailatul Qadari, yaushe ne ake samun daren Lailatul Qadari, hikima da ta sa aka ɓoye daren Lailatul Qadari, addu'a da ake yi a daren Lailatul Qadari, alamomin da ake gane daren Lailatul Qadari, falalar ciyarwa a watan Ramadana, sai kuma falalar zikiri da addu'a a cikin watan Ramadana, sai fa'idodin yawaita ambaton Allah a cikin watan Ramadana, sai falalar yin addu'a da hukuncinta, sai ladubban addu'a da sharuɗanta da ƙa'idodinta, sai abubuwan da suke hana karɓar addu'a, sai ladubban da ake bi domin amsa addu'a, sai kuma zakafin da kai. To kashi na uku kuma yana magana akan hukunce-hukuncen azumi da tambayoyi da amsoshi. Lokacin da ya kamata mutum ya riƙe baki, yaushe ne za a lura da lokacin buɗe baki idan ana cikin jirgin sama, hukuncin wanda ya samu kansa a garin da dare ya fi rana tsayi ko rana ta fi dare tsayi, ko hukuncin dare ne zalla ko kuma rana ce zalla babu dare, ko dare ne zalla babu rana, in mutum yana irin wannan ƙasa ya zai azumi. Hukuncin wanda ya samu kansa a garin da dare da rana ba sa tafiya a awanninsu na al'ada. Sai hukuncin ramuwar azumi ga wanda ya musulunta da rana, hukuncin wanda ya ridda ana tsakar azumi, hukuncin rama azumin da yaro bai yi shi ba bayan ya balaga, hukuncin yaron da ya balaga da rana ana tsakar azumi, hukuncin azumin mahaukaci, hukuncin wanda ya ɗauki azumi da daddare da safe kuma sai ya haukace, bambancin ganin wata daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, sai azumin mara lafiya, hukuncin shan azumi saboda rashin lafiyar da ake tsammanin warkewarta, hukuncin yin allura ga mai azumi, hukuncin ɗaukar jinin mai azumi, hukuncin sa kwalli a ido ga mai azumi, hukuncin ɗiga magani a hanci ko kunne ko ido ga mai azumi, hukuncin ɗanɗana abinci ko abin sha ga mai azumi da rana, hukuncin yin asuwaki da rana ga mai azumi, hukuncin haɗiye majina ko yawu da sauran ɗan abin da ya maƙale a haƙori ga mai azumi, sai hukuncin ramuwan azumin Ramadan, sai abubuwan da suka halatta ko suke halatta shan azumi, wajabcin gaggauta rama azumi ga wanda ya sha shi saboda wani uzuri, shin wajibi ne a rama azumi a jere ko ba wajibi ba ne, menene hukuncin wanda ya jinkirta ramuwar azumi na Ramadana bai yi ba har sai da wani azumin ya kewayo ya wuce, wanda ake bi bashin azumin Ramadana shin zai iya yin azumin nafila kafin ya rama ko lalle sai ya fara yin ramuwa kafin ya nafila, shin mutum zai iya ɗaukar azumi ya karya shi da gangan saboda wata larura da ta taso, wani nau'in abinci ne za a iya yin kafara da shi idan mutum ya wato sha azumi ko kuma ya karya azumi. To wannan shine abin da wannan littafi na guzurin watan Ramadana ya kunsa, wanda kuma mu yanzu za mu tattauna akan abubuwa ne guda 30 da suka shafi watan Ramadana. Abu na farko shine a manya-manyan ibadu guda bakwai da ake yi a cikin watan Ramadana. Waɗannan manyan ibadu guda bakwai da ake a watan Ramadana, na farko akwai azumin kan kansa. Shi azumin watan Ramadana ibada ce mai girma. Sannan na biyu, tsayuwar dare ibada ce mai girma, yawaita sallan nafila a cikin watan Ramadana. Na uku, ciyarwa ibada ce mai girma da ita ma ake yi a cikin watan Ramadana. Na huɗu, shiga itikafi ibada ce mai girma, shi ma ana yi a watan Ramadana. Na biyar, yawaita addu'a. Addu'a ana son a yi ta a kowane lokaci, amma a Ramadana tana da ƙarfi sosai. Sannan yin umara a cikin watan Ramadana shi ma ibada ce mai girma da ake samun lada. Sannan na bakwai, tsayuwa domin dacewa da daren Lailatul Qadri. Waɗannan su ne manyan ibadu bayan karatun Alkur'ani mai girma da ake son mutum ya yawaita a cikin watan Ramadana. In muka ɗauki ibadun nan guda bakwai da suke da mahimmanci a yi su a Nana ta a Ramadana, na farko azumin. Shi azumin falalarsa da girmansa da matsayinsa shine la'allakum tuflihu, la'allakum tattaqun.
Allah zai ba wa mutane taƙawa, ita kuma taƙawa ita ce ki ɗin, ita ce certificate, ita ce wato takarda shaida shiga gidan aljanna. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatun na'im, inna lil muttaqina ma'aba, hada'iqa wa anaba. Saboda haka aljanna ta tabbata ne ga masu taƙawa. To ita kuma taƙawa ɗin da take jawo a karɓi aikinka. In awliya'uhu illa almuttaqun, waliyan Allah su ne masu taƙawa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, Allah yana karɓa ne daga masu taƙawa. Sannan ya ce Qur'ani shari'a ne amma ga masu taƙawa, hudan lil muttaqin. Wasiyar da Allah ya ce wato walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablu wa iyyakum an ittaqullah, ina muku wasiya ku ji tsoron Allah. Sannan kuma in awliya'uhu illa almuttaquna, waliyan Allah su ne masu taƙawa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna, su ne masu taƙawa. Sannan kuma Allah ta'ala ya gaya mana duk mai taƙawa in ya shiga bala'i Allah zai fitar da shi. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita kuma zai fitar da shi daga dukkan wata matsala da ya shiga, ko ta rayuwar duniya ko ta rayuwar lahira ko duka biyun. Allah zai fitar da kai kana da takawa. To gayar azumi, certificate ɗin da zaka karɓa a jami'ar azumi, ka kaddara azumi wata jami'a ce, kwasa-kwasanta su ne waɗannan abin da muka faɗa guda bakwai. Natija da sakamakonta shine ka fitar da distinction a jikin kwalinka, an buga cewa ka sami wato first class a taƙawa da Asabar, da kuma wato ka koyi haƙuri, ka koyi taƙawa, sannan kuma ka koyi tausayi, ka koyi tausayi, ka koyi juriya, ka koyi taƙawa, kuma ka koyi tsoron Allah. To waɗannan abubuwa in ko su kaɗai ka fita da su, to kowane ɗaya daga cikinsu in haƙuri ka fita da shi, Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wato masu haƙuri Allah yana ba su lada babu lissafi. In taƙawa ka samu, to inna lil muttaqina inda rabbihim jannatun na'im. In rahama ka samu, arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Idan afuwa aka yi maka, inna Allah afuwun yuhibbul afwa, annaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. To saboda haka za mu ɗauki waɗannan abubuwa guda bakwai mu fara da su. Abu na ɗaya shine azumi. Wannan azumi akwai falala mai tarin yawa a kansa. Babban falalarsa shine hadisin da ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne ni nake sakayya da shi. Mutum ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa don ganin girman Allah. To Allah ta'ala zai ba shi ladan da ba a san irinsa ba. Shi yasa wani da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, me zan ce? Kai ta azumi saboda ba makamancinsa. Azumi yana ƙara alaƙa mutum da Allah, yana ƙara tabbatar da imaninka da Allah, yana ƙara nuna imaninka da Allah, domin za ka iya shiga ɗaki ka ci abinci wani bai sani ba, amma saboda ganin girman da kake wa Allah ba za ka yi haka ba. Sannan abu na biyu shine sallah. Sallah dama ita ce bayan tauhidi ba abin da ya kai sallah. Kuma sallah tana da nafila, tana da farilla. Ko mafi yawan sallolin nan dama an fi son a yi su ko da daddare ko da rana, ko kuma su zama a jikin farilla. Akwai hadisin Ummu Salama da ya zo da raka'a 12. Idan mutum ya riƙe wannan raka'a 12, ranar alkiyama za a buɗe masa ƙofa aljanna guda takwas, a ce ya zaɓi ta inda yake so ya shiga. Kai raka'a huɗu kafin kai azahar, kai raka'a biyu bayan kayi azahar, kai raka'a biyu bayan kayi magariba, kai raka'a biyu bayan kayi isha, kai raka'a biyu kafin kai asuba. Wannan su ne raka'a 12 da ake so ka riƙe su gangam, ka kai wasa da su in dai ba a halin tafiya ba. Za ka samu lada mai yawa a gurin Allah ta'ala. Daga ciki shine za a baka in ka shiga aljanna za ka zaɓi ƙofar da kake so. Sannan ga koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raka'a 11 da daddare, ya wata ran ya tsawaita, wata ran ya yi su gajeru, wata ran a farkon dare, wata ran a tsakiyar dare, wata ran a ƙarshen dare, wata ran ya yi shi kaɗai, wata ran kuma a bi shi jam'i. Waɗannan raka'a 11 in ka haɗa ta da wancan raka'a 12, an samu raka'a 20 kenan da uku. An samu 23. To sai farilla da kake yi raka'a 17, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. In ka haɗa 17 da 11 da 11 da 12, an samu raka'a 40. To wannan 40 ɗin ka riƙe ta da kyau. Ko kai kaɗai ne ka yi raka'a 11 da daddare, in a jam'i ne ka raka'a 11 da daddare. In ka ƙara babu laifi, amma dai 11 ake so, don Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ƙara akan 11. Wata ran yayi su da tsawo, wata ran yayi su gajeru, wata ran yayi su da wuri, wata ran sai yayi bacci ya kwanta, wata ran sai yayi su zai kwanta, wata ran sai ya kwanta zai yi su, wata rana yayi su a farkon dare, wata ran a ƙarshen dare, wata ran a tsakiyar dare. Ga wutiri kuma, wutiri shine ana iya yin saraka a ɗaya zalla, ana iya yin uku, ana iya yin biyar, ana iya yin bakwai, ana iya yin tara, ana iya yin 11, ana iya yin 13.
Wutiri shine ƙarin raka'a ɗaya akan raka'o'in dare, sai ya zame musu wutiri. To sannan kuma akwai sallar duha, sallar hantsi, wanda ana yi raka'a biyu, ana yi raka'a huɗu, ana yin raka'a shida, ana yin raka'a takwas ma wasu lokutan, har ma raka'a 12 an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da hantsi, wanda ake zaton ko ramo sallar dare ne ko ita duha ce take yin tsawo har ta kai raka'a 12. Kun ga waɗannan nafilfili ne da mutum zai yi, akwai mutlaqan, akwai muqayyad. Akwai nafilfili na marasa iyaka, akwai masu iyaka. Marasa iyaka shine ka ɗora wa kanka cewa Ramadana zaka dinga nafilfili kullum, bayan ka yi waɗannan zaka ƙara don samun lokaci da ƙarin lada. Wannan duk babu laifi a cikin nafilfili waɗanda ba zo musu da iyaka ba. Masu iyaka kuma tsaye akan iyakarsu, marasa iyaka kuma wanda aka ba da dama a ta yi, sai mutum ya ɗebi yadda zai yi, tunda ko ba iyakan da dole kai zaka wa kanka iyaka yadda zaka iya. Sannan abu na uku shine ciyarwa. Ciyarwa tana da falala. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ka kiyaye kanka da wuta koda da sadakar tsagin dabino ne. A ce baka mallaki komai a duniya ba sai dai dabino ƙwaya ɗaya, to maimakon ka cinye ƙwaya ɗayan, ka tsaga ka ɗau rabi ka ci, ka ba wani rabi. Allah zai iya tsare ka wuta sakamakon wannan sadaka da kai ta rabin dabino. To ina ga wanda ya kunu ko ya koko ko ya fura ko ya lamurje ko ya soɓo ko ya ƙosai da koko da waina, ya kek, ya ba da ruwa, ya ba da dabino ga masu azumi suka buɗe baki. Wannan ai ladansa Allah ne kaɗai ya sani. Mu da muke da zunuban nan da yawa, muke da takaita wajen ayyukan ibada nan da yawa, in mun samu dama mu yawaita, tunda ba samun dama muke mu yi ba. To a Ramadanan nan ya kamata wanda zai iya ci da mutum biyu kullum, ko uku kullum, ko ɗaya kullum, ko biyar, ko 10, ko 100, ko 1000, ko 100,000 kullum. In dai kana da hali kai ciyarwa da yawa a Ramadana ga masu sahur, ga masu buɗe baki, da kuma waɗanda suke suna son su yi azumin amma saboda talauci da karewa arziki ba su da damar da za su yi. To ka yawaita ba da sadaka ta wato ko ɗanyen abinci ko dafaffe ko da yawa ko kaɗan, kakkare na abin da zaka ba kuma kakkare na wanda zaka ba. Na wani kana ganin sa da babbar riga nan, wataƙila ma bai ci ba, wataƙila ma bai sahur ba, kuma yana tunanin ma ya zai buɗe baki. To kaga wannan taimakawa mutane da abin da za su yi sahur su yi buɗe baki da yalwata mutane, in ma ba za ka iya bayarwa sadaka ba, to ko ciyarwa ne ko ragi ne kai a wajen siyarwar, kai subsidy, ka rage wa mutane wato abin da za su siya ɗin, ka rage. In kana siyarwa 10,000 ka ce ya koma 8,000 albarkacin azumi. Wallahi Allah zaka ga buɗe a cikin al'amarinka saboda ka sassauta al'ummar musulmi. Arrahimun yarhamuhum arrahman yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sana abu na huɗu shine wato addu'a. Lalle azumi watan addu'a ne. Mu yi amfani da lokutan da muke tsakar yin azumi mu yi addu'a da yawa, domin addu'a mai azumi ba a maido da ita. Mu yi amfani da lokacin buɗe baki mu yi addu'o'i da yawa, domin lokacin buɗe baki lokaci ne na amsa addu'a. Mu yi amfani da lokacin sahur, shi ma lokaci ne na addu'a, lokaci ne da Allah yake cewa ina masu, Allah yana sakkowa sakko da ta dace da shi, yana cewa ina masu nema in ba su, ina masu roƙo in ba su, ina masu buƙata in biya musu. To kaga lokacin sahur ne wannan lokacin. To kaga za mu yi amfani da waɗannan, muna da shi guda 30 30 30, kana da lokaci kusan 90 wanda za ka yawaita addu'a. Ga juma'a, juma'a za ta faɗo a Ramadana, dama juma'a akwai lokacin karɓar addu'a, kuma gashi ta faɗo a Ramadana, kaga darajar ta ya ƙaru. To sai mu yi amfani da wannan, mu yi wa kanmu addu'a ta gari, mu yi wa ƴaƴanmu, mu yi wa iyayenmu, mu wa matanmu, mu wa al'umma musulmi, mu wa al'umma duk duniya ma, kowa ma ya zauna lafiya, domin zaman lafiyan kowa zaman lafiyan ka ne. Sannan mu yi wa ƙasarmu addu'a, mu yi wa shugabanninmu addu'a, mu yi wa malamanmu addu'a, mu yi wa iyayenmu addu'a, mu yi wa kanmu addu'a, mu yi addu'a duk wata musifa da duk wani bala'i da duk wani tashin hankali da duk wata musifa da duk yaƙi da kashe-kashe da annoba da kwalara da bala'i, duka Allah ya tsare mu, ya tsare al'umma, mu ya tsare duniya baki ɗaya. A zauna lafiya, domin ko me kake yi in ba zaman lafiya ba za ka ci nasara ba. To ai amfani da Ramadana wajen roƙon alkhairi da fatan alheri. Sannan abu na biyar shine karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani dama kafin ma ya zama watan Ramadana sai da ya zama watan Alƙur'ani. Domin Allah ya ce shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu, a ciki aka saukar da Qur'ani. Da haka watan Qur'ani ne, watan Ramadana ne. A yi amfani da wannan dama wajen yawaita karatun Alƙur'ani da sauraron karatun Alƙur'ani da halartar majalisosin da ake karatun Alƙur'ani, domin Alƙur'ani dama ai Allah ta'ala ya gaya mana cewa yatlunahu haqqa tilawatihi. Haqqa tilawatihi ya haɗa da koyan karatunsa, haqqa tilawati ya haɗa da kyakkyawan binsa, haqqa tilawati ya haɗa da fahimtar hukunce-hukuncensa da aiki da su. Akwai tilawatul hurufi, Akwai tilawatul ittiba, akwai kuma tilawa bi ma'anar ittiba, ka bi alqur'ani, ka bi hukunce hukuncensa, kai aiki da su, ka bi labaransa, ka gasgata su, ka kuma ɗauki izina daga cikin su. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce innal qur'ana shafi'un mushaffa'un, qur'ani mai ceto ne abin bawa ceto. Kuma ya ce qira'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi, ku karanta qur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Sannan ya ga wani majalisin alqur'ani akan lulluɓe shi da wasu manyan darajoji guda huɗu: nazala alaihim sakinatu, gashiyarhum rahmatu, hafarhum malaikatu, zakarahum Allah fi man indahu. Za a samu daraja ta farko a majalisin alqur'ani shine Allah ta'ala zai ambaci waɗannan mutanen, sannan kuma mala'iku za su sauka suna roƙa musu gafaran Allah, nutsuwa ta sauka a gare su, rahama za ta sauka a gare su. Duk wannan kuma sakamako ne na sauraron alqur'ani. Da haka mu yi ƙoƙari mu raya dararenmu da yammacinmu da safiyanmu da majalisosinmu da karatun ƙur'ani da sauraron alƙur'ani da bibiyan majalisin tafsiran alƙur'ani. Ga sunan baje-baje, sai wanda ka zaɓa, amma ka duba wanda zaka saurara, ka tabbata wanda ya iya tafsiri ne, wanda kuma yake da alamar tsoron Allah da kuma fassara ƙur'ani yadda ya dace. Sana abu na shida shine itikafi. Itikafi a Ramadana shi ma a ƙarshen Ramadana kwana 10, ko in ba za ka iya kwana 10 ba ma, ko kwana 1 ne ka je kai a masallaci. Don wani a rayuwarsa bai taɓa yin awa 24 a cikin masallaci ba. To ka gwada cewa yin awa 24 a cikin masallaci wani irin canji za ka samu, ko wani irin canji zai kawo maka a rayuwarka. A ce ka kashe wayarka, ka aje komai, ka shiga masallaci, ka yi awa 24 a zahar, al'asar, magariba, isha, asuba, ka kwana a masallaci, rana ta fito maka a masallaci, ta faɗi kana masallaci. Ko kwana ɗaya kai za ka ji wani irin canji a rayuwarka sakamakon ka je ka yi awa 24 a cikin masallaci. Ka shagala ko da karatun Qur'ani, ko da tasbihi, ko da tahmidi, ko da kabbara, ko da salati, ko da istighfari, ko ma da tunanin makomaka a duniya. Duniya za ta kare, za a tafi lahira, lahira ga yadda take, ga yadda duniya take da sauransu. Ko kai tunanin wato abubuwan da kai na alheri ka ƙara, ko abin da kake na kuskure ka rage. Duka waɗannan mutum zai koyi a cikin itikafi. Sannan ga yin umara a Ramadan. Wanda ya umara a Ramadana kamar yayi haji ne tare da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan ke sa ake dandazo a cika Maka, a cika Madina domin samun wannan falala da wannan alheri na duk mutumin da ya yi umara a Ramadana kamar yayi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san ku haji tare da manzon Allah ai babu wata hajjin da ta kai wannan. To amma dan a ba mutane dama su je su yi aikin alheri, sai aka kwatanta wannan lada da zaka samu kamar wato da wancan wato zuwa ka je kai haji tare da manzon Allah alaihi salatu wassalam. To kaga waɗannan su ne manyan ibadu waɗanda ake so a mai da hankali a nace a cikin Ramadana. To shi kuma zai haifar maka da manyan abubuwa guda uku. Shine na farko, mutum zai koyi tausayi. Ramadana a harka ita ijtima'iyya, bayan kasancewa su bauta ga Allah, to yana koya mutum tausayi. In kai kana da halin da zaka ci, Allah ya dakatar da kai gabarin ci da sha da iyalinka, to wani fa yana da bai da halin ma da zai ci ko ba azumi yake ba. Wanda zai saka koyi tausayi idan wani ba shi da shi, ko ka ji wani yana jin yunwa, ko yana jin kishirwa, ko yana cikin fatara, ko yana cikin tsiya, ko yana cikin talauci, ko yana halin rashi, ko halin wahala ko kunci, zaka koyi tausayin da zaka tausaya masa. Man la yarham la yurham, wanda baya tausayi ba za a tausaya masa ba. Kuma yake cewa wani musulunci yafi, ya ce an tut'ima ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Me musulunci ya ce? Abu biyu ne: ka ciyar da abinci kuma kai sallama wa mutum, ko ka san shi ko baka san shi ba, inda ka ga alamar musulunci tare da shi kai masa sallama. To da haka waɗannan halayya ce da ɗabi'a mai kyau da musulunci ya koya mana. Sannan zai mu koyi takawa, wanda na yi bayani a baya cewa takawa kuma za ta kai mutum zuwa ga samun nagarta, nagarta kuma za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Sannan za a koyi haƙuri. Haƙurin nan dama yana da babuka guda uku. Akwai haƙuri wajen bin Allah, wato sai an yi haƙuri za a bi dokokin Allah. Yi sai ka yi haƙuri, bari sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri za ka iya tabbatar da umarnin Allah na ayi, sai ka yi haƙuri za ka iya tabbatar da umarnin Allah na a bari, sai ka yi haƙuri za ka iya jurewa ƙaddara mai raɗaɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumin yana da ban mamaki. Mumini yana da ban mamaki. Ban mamaki na mumini shine wato in ya samu sai ya ce daga Allah ne yayi godiya, in ya rasa ya ce daga Allah ne yayi haƙuri. Ba za ka taɓa samun wanda zai samu ya gode wa Allah, ya rasa ya gode wa Allah ya yi haƙuri ba sai mumini. Amar ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair, al'amarinsa duka akwai alheri a ciki. To wannan shi ma yana cikin darasin da aka koya. To mun gama da waɗannan ɓangarori guda bakwai da guda wato uku, an samu guda 10. Sai abubuwa 12. Su kuma waɗannan abubuwa 12 wato uzuri ne da aka ba waɗanda za su sha Ramadana saboda rashin lafiya, ko saboda wata larura. Akwai wanda za su sha su rama, akwai wanda za su sha ba za su rama ba, akwai kuma waɗanda za su sha za su ciyar. Daga ciki akwai mata guda huɗu. Akwai macen da take jinin al'ada, wannan wajibi ta sauke azumi. In ma tana tsaka azumin jinin al'ada ya zo, za ta dakatar da azumi, bayan sallah sai ta ƙirga kwanakin da ta yi su tana al'ada ta rama su. Ba a haɗa azumi ana al'ada. Sannan na biyu, haihuwa. Idan mutum mace tana jinin haihuwa yana zuba da rana, to ba za ta ɗau azumi ba. Ko da tana azumin jinin haihuwa ya zo, sai ta dakata. Kwanakin da ta sha saboda jinin haihuwan nan, bayan Ramadana sai ta rama su. Na uku, mai ciki wanda cikin yayi nauyi, in ta yi azumi ta sha wahala, ɗan cikin ya sha wahala. Saboda tausayin musulunci ya tausaya wa uwar, ya tausaya wa jaririn cewa ta sauke azumi in akwai wahala. Amma za ta iya azuminta ba wahala, ta ci gaba da azuminta da ciki. Ana yin azumi tare da ciki, ana kuma ajiyewa a lokacin ciki. To in mace ta ga cewa za ta sha wahala, shari'a ta ba ta dama ta ajiye, in ya so bayan Ramadana sai ta rama ko ta ciyar. Hakanan kuma mai shayarwa, ita ma likita ya tabbatar mata in kina azumi ba za ki iya samun ruwan madaran mama da za ki ba ɗanki ba, kuma ta gwada ta ga haka ne. To saboda wannan larura ta cewa ɗanta yana wahala ko ita tana wahala idan tana azumi tana shayarwa, to ita ma wannan an ba ta dama ta aje azumin, in ya so bayan Ramadana sai ta ciyar ko ta rama. Kun ga an samu guda huɗu kenan. Mai jinin al'ada za ta aje azumi wajibi, mai jinin biki za ta aje azumi wajibi, daga baya su rama. Mai shayarwa da mai ciki sai inda sharaɗin ba za su iya yin azumin ba, suna tausayin kansu ko suna tausayin ɗan cikinsu zai sha wahala, to wannan dalilai sai sa su sha azumi. Fatawarsu shine ko su rama ko su ciyar. Wannan shine kuɗi kenan. Sai mahaukaci da yaro. Mahaukaci shine wanda ya haukace. Mutumin da ya haukace ba shi da hankali, babu alƙalami akan mahaukaci. An ɗauki alƙalami akan mahaukaci har sai ya warke. An ɗauki alƙalami akan yaro har sai ya balaga. An ɗauki alƙalami akan mai bacci har sai ya farka. To da haka wanda yake ba shi da hankali babu azumi a kansa. In ya warke kuma ba za a ce ya rama azumin da ya sha a lokacin da yake mahaukaci ba. Hakanan yaro babu azumi a kansa, amma in ya kai shekara 7 zuwa 10 za a iya fara koya masa yin azumi, ko da ɗaya biyu ne ya dinga yi, ana kuma yi masa kyauta. Kamar yadda matan sahabbai suka ce, muna koyawa 'ya'yanmu azumi, in za su yi kuka sai mu kawo 'ya tsana mu ba su, su dinga wasa da ita har wato shan ruwa, lokacin shan ruwa yayi. To kun ga an samu shida kenan. Sai kuma matafiyi da mara lafiya, su ne na bakwai da na takwas. Matafiyi a halin tafiya kana da dama guda uku. Dama ta farko, ka ɗau azuminka a lokacin da kake halin tafiya. Dama ta biyu, ka aje azumin. To wannan ya dangana ga irin tafiyar. Idan tafiya mai wahala ce, to ka aje azumi. In tafiya mai sauƙi ce, to ka samu ko ka sha azumi ko ka ajiye. Sannan za ka iya ɗaukan azumi in ka sha wahala a tafiya ka sauke shi, saboda shari'a ta ba da dama, wa man kana minkum maridan aw ala safarin. Haka nan rashin lafiya kala uku ne. Akwai mai tsanani wanda zai hana ka yin azumi, akwai kuma wanda ya yi tsanani amma baya hana azumi, akwai kuma wanda ya fara yin tsanani, in an yi azumi tsananinsa zai karu. To waɗannan duka sai ka aje azumi saboda su, in ya so sai ka rama daga bayan sallah. An samu bakwai, takwas. Sai tara da 10 shine mai larurar kishirwa da mai larurar yunwa. Wannan shi baya daɗewa bai sha ruwa ba, wannan baya daɗewa bai ci abinci ba. Sun je likita ya tabbatar musu in baka sha ruwa ba zuwa awa kaza zaka iya halaka ko ka nakasa. Kai ko in baka ci kaza ba ko baka sha magani ba zuwa awa kaza zaka larura za ta same ka ko ka nakasa ko ka mutu ma. Waɗannan dalilai, tunda ba a zo don a kashe mutane ba, an zo ne don a raya su da ibada. To saboda haka sai a sauke azumin. In an warke daga wannan larura sai a rama. In larura ba mai warkewa ba ce, to sai a ciyar da miskinai a bakacin azumin da mai larurar yunwa zaunanniya da mai larurar kishirwa zaunanniya suka sha azumi sai su ciyar. Wanda kuma nasu mai warkewa ne, in sun warke su rama. Mun samo 10 kenan. Sai kuma tsoho da tsohuwa, su ne masu larurar shekaru, da kuma wanda yake mai farfadiya, wanda farfadiya ta hana shi yin azumi, in ya ɗauko azumi zai faɗi ya suma, sai ya farfaɗo sai ya ci abincinsa. Wasu malamai sun ce ya rama, wasu sun ce ba su ya rama ba, shine mazhabu Abdullahi dan Umar. Shi kuma tsoho da tsohuwa wanda tsufa ya hana su yin azumi, su ma sai su dinga ciyarwa a bakacin wannan azumi da suka kasa saboda tsufa. Da haka mun samu yanzu 22, can kuma mun samu 10, an samu 30 kenan da biyu, saura takwas. Takwas ɗin kuma su ne sharuɗan ingancin azumi, abubuwan da suke lalata azumi guda takwas. Na farko shine mutum ya ɗauko niyya. Babu azumi sai da niyya. Wala abin nan menene, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, al'umuru bi maqasidiha. Idan baka yi ɗauko niyya ba, to baka da azumi. Dole sai ka yi niyya. Niyyan nan kuma ta zama da kafin alfijir da keto ake so a yi niyya. Kuma niyyan nan ba da baki ake ba, a zuciya ake kullata.
Alqasdu, an-niyyatu huwa alqasdu fil qalbi. Ka nufi ibada a ranka, ba sai ka ce Allahumma inni nawaitu an asuma Ramadana 29 yawman aw 30 yawman iqtida'an bi Imam Malik ala mazhabihi ko makamantan haka ba. Duk baka da buƙatar waɗannan. Kawai kai niyya a ranka za ka yi azumi, Allah ya san niyyarka, ya san abin da ka niyyata a ranka, ka ci gaba da azuminka, kana ɗaukan azumi tunda ka riga ka ƙudire a ranka cewa ka yi niyyar yin azumi. To haka nan wanda ya ɗauko azumin da niyya kuma da rana ta sai ce ya fasa. In ka fasa azumi, to azumin ya lalace, tunda dama ibada ce kai ƙudirin za ka yi, sai ka ce ka fasa, to fasawa ka ta rushe azumin, tunda ka fasa azumin da ka ɗauko, ko baka ci komai ba kai niyyar ka fasa, shikenan azumi ya ruguje. Sannan na uku, mutum ya yarda wa iyazu billahi, ya faɗi wata kalma ta zagin Allah ko manzansa ko Qur'ani ko musulunci, a tabbatar da hukuncin radda a kansa, to wannan ainihin wato azuminsa ya lalace, domin ridda tana ɓata azumi. Na huɗu, mutum ya ci abinci da gangan. Abin da ya sa muka ce cin abinci da gangan, akwai ci da mantuwa, akwai ci da kuskure, akwai ci da jahilci, akwai wani ya tilasta ka ci, waɗannan hukuncin su daban yake. Amma ci da gangan wannan an yi ittifaqi azumi ya kare. Sannan na shida shine shan ruwa da gangan. Mutumin da ya sha ruwa da gangan, me ma'anan shan ruwa da gangan? Ka ɗauki ruwa, ka san azumi kake, ka san shi ruwa ne, kuma ka san yana karya azumi, kuma ka kai bakinka, kuma ka kurɓa da gangan. To wannan ainihin shine azumi ya kare da ganganci. Amma mutum ya sha ruwa da mantuwa, ko ya sha da kuskure, ko ya sha da jahilci, bai san hukuncin ba, ko kuma wani ne ya masa tilas, ya tilasta shi sai ya sha ruwan baka ba zai halaka shi, wannan hukuncin su shi ma ya fita daban. Sannan sai saduwa da iyali shi ma da gangan. In a farkon Ramadana ne mutum ya manta yana da Ramadana ya kama, ko kuma ya ɗauka rana ta faɗi ashe bata faɗi ba, ko ya ɗauka alfijir bai keto ba sai alfijir ya keto, wannan hukuncin kuskure ne, ƙwaya ɗaya zai rama. Amma wanda ya sadu da matarsa da gangan ya karya azumi, sai ya yi guda 60, kafara kuma ya ɗaya na ramuwa. Akwai ciyarwa, akwai yan tabaiwa da makamantansu. To sai kuma abin da ya shafi jinin al'ada. Macen da jinin al'ada ya zo mata ana Ramadana, azumi ya kare, da haka ba a yi Ramadana da jinin al'ada. Haka jinin biki ba a yin sa abin nan. Haka na rashin lafiya mai tsanani wanda zai hana azumi ba a yi. Haka matafiyin da ya ɗau azumi zai sha wahala, laysa min albir asiyam fi safar, shi ma ba zai ba. Haka kakaro amai da gangan. Waɗannan duka wanda muka lissafa guda takwas duka suna wato ainihin ɓata azumi. Ta abubuwan da ko ba sa ɓata azumi suna nan barjak da yawa. Suna nan barjak da yawa, da ladubban azumin da kuma abubuwan da suke cikin alkhairai na azumi. Insha Allahu a shirinmu na gaba za mu duba wannan ɓangare. Za mu buɗe layi domin masu sauraron mu su ji cewa mun tattauna abubuwa guda 30, kuma mun kawo guda 30 ɗin. Kuma insha Allahu in akwai wanda yake da ƙarin bayani ko yake neman shawara ko kuma zai ƙara fito da wasu abubuwa, mun buɗe layi. Kada a manta cewa saura kwanaki kaɗan suka rage mana mu shiga watan Ramadana, shi yasa wannan shirinmu na yau ya mai da hankali akan azumin watan Ramadana, kuma muka yi magana akan wasu abubuwa guda 30, guda 7 daga ciki abubuwan da mutum zai mai da hankali a cikin watan Ramadana wajen yin su, guda 3 daga ciki sakamakon da zai samu na haƙuri da taƙawa da kuma tausayi. Sannan kuma muka faɗa abubuwa guda 12 da suke taso mutum yana azumi, waɗanda kuma aka ɗauke su a matsayin larura da za ta sa mutum ya sa azumi, wani zai rama, wani ba zai rama ba, wani kuma zai yi ciyarwa. To mun ji waɗannan abubuwa guda 12. Sannan mun ji abubuwa guda 8 da suke ɓata azumi, an haɗa su mun faɗa abubuwa kenan 30 akan watan azumi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, malam?
Lafiya lau, da wa muke magana?
Kana magana da Musa Muhammad daga GSU Gombe.
Musa Muhammad.
Eh.
To Musa Muhammad daga ina?
Daga Gombe.
To daga Gombe?
Eh.
To muna jin ka, Musa Muhammad.
Malam, ko na gwada mai fata alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya lafiya.
Amin, amin. Amma a cikin abubuwa da muka tattauna guda 30, wanne za ka wanne ne ka fi fahimta?
Na fi fahimtar inda mutum saurayi ya kamata ya dinga ciyarwa da abubuwan da mutum yake gani azumi, da kuma wanda ba su yin azumi ba haka in tafi da sauransu.
Eh, to yanzu kai misali, A cikin abubuwan nan guda bakwai, wanne ne kake jin kai za ka yi? Kana da kuɗin da za ka yi ciyarwa, ko karatun Ƙur'ani za ka yi ta yi, ko itikafi za ka shiga?
Ni ban da mutum zai iya ciyarwa ka, amma dai insha Allah malam, mutum da daidai ku nake samun kuɗin namu zuwa zuwa ne.
Ba za ka iya ci da miskinai da azumi ba, ka dinga sa ana yin kunu kullum ana kawo samari suna sha?
Malam, wanda wannan kuɗin ga zai, amma dai sai da ciwo ta da muke siya a masallaci muke kaiwa haka na leda ɗaya haka ma cikin
Dabino ko kuna kai dabino?
Eh.
Ka san a Malam Musa Muhammad, in kana ba da kyauta kuma arziki Allah ƙara maka yake yi kai ma.
Eh, haka ne malam.
Eh, to Allah ya hore, Allah sa mun gode.
Amin, amin, Allah saka da
To na gode, na gode, amin. To mun saurari Musa Muhammad daga Gombe, wanda mun yi bayani akan abubuwa guda 30 a watan Ramadana, wanda kuma mun ji bayaninsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, akramaka Allah.
Da wa muke tare?
Kana magana da Mubarak ne daga Kafancan.
Mubarak.
Eh, daga garin Kafancan.
Kafancan.
Eh, akramaka Allah.
To Malam Mubarak, kana jin mu ko?
Eh, ina tare da ku, akramaka Allah.
To a cikin abubuwan nan 30 da muka faɗa, za ka iya maimaita mana biyar?
Akramaka Allah, ni dai na haula din yana ƙarshe ne, to na Ni ina da tambaya ne nake da shi.
Haba aka rauka. To bismillah, yi tambaya ka to.
Tambayar da nake da shi, kaman direban trailer haka, shi zai iya aje azumin sa ya siyar ko ya abin?
Kullum yana kan tirela yana yawo?
Eh, kullum yana kan hanya yana aiki.
Eh, in ranar da ya ji azumin zai masa wahala sai ya ajiye, ranar kuma da ba zai masa wahala ba sai ya ɗauka, tunda na ga suna samun station da suke tsaya su huta har su yi bacci ma.
Sosai, wannan haka yake. Allah saka da alkhairi.
Eh, to yayi kyau insha Allah. To Malam Mubarak daga Kafanchan Kaduna ya tambaya akan masu tirela kullum suna kan, to kaga wannan ya tara azumi da yawa bai sanin sanda zai rama ba, amma sanda yake ji zai masa sauƙi sai ya ɗauka, kamar yadda sahabbai suka ce muna tafiya, wasu suna azumi, wasu ba sa azumi, masu yin azumin ba su zargi marasa yi ba, marasa ba su zargi masu yi ba, sai an zo aiki ake gane bambanci. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke?
Suna magana da Ashraf ne daga Niger State.
Ok, Ashraf.
Eh.
Muna jin ka, Ashraf.
Malam, tambaya ne nake da ita.
Allah ya sa mun sani, Ashraf.
Malam, na ce bayani ne kan zakka haka, mutum ne ya yi noma.
Eh.
To wasu sukan ce duk kuɗin da ya kashe zai hitar da abin gan kuɗin da ya kashe, abin gan da ya rage sai ya hitar da zakka da shi. Wasu kuma sun ce a gaba ɗaya sai ya hitar da zakka sannan ya cire kuɗin da ya
Magana da tafirin jaye, gaba ɗaya zai fitar da zakka, wani raba sai an cire kuɗin da aka kashe, sai an yi kaza, an yi kaza, waɗannan babu shi a cikin littafan magabata.
Okay.
Ijtihadi ne na wasu malamai, Allah saka musu da alheri, suna ga kamar ka cire waɗannan kuɗin, amma dai ai abin da Allah ya baka, har kuɗin ma ai Allah ne ya baka.
Eh.
Da kuɗin da noman da ka saka, da kuɗin da ka kashe na siyan iri, na gyaran gona, na ma'aikata da ka biya, na kaza na kaza, duka waɗannan ka sa su a ciki, duka fitar da zakka. Ba wani abu ba ne mai wahala ai, abin da zaka bayar 1 bisa 10 ko 1 bisa 20, shi kansa zai ƙara albarkacin ibadan naka.
Okay, to masha Allah, masha Allah, na gode malam.
To yayi kyau. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Da Usman Ibrahim.
Ibrahim daga ina?
Daga nan Kano.
To Ibrahim, muna jin ka, me ya faru?
Yawa, na ce malam, ina tambaya ne akan game da mahaifiyata. To akan sallah ne, ba ta da lafiya, sai aka samu matsala tun ta yi sati ɗaya a asibiti, to duk sallolin nan ba da samu ta yi ba har
Tana cikin hankalinta?
Na?
Tana cikin hayyacinta da hankalinta?
A'a, tana asibiti ne a kwance.
Eh, tana asibiti a kwance, ai ka sa akwai wanda yake kwance in an masa magana sannu yana amsawa, yana gane mai zuwa, yana gane mai tafiya.
Gaskiya dan lokacin ma kanta ya karye, har ga Allah.
Ba ta san mai zuwa ba, ta san waye a kanta ba.
Ɗaya daga ranar satin ƙarshe wannan Juma'a
Kana ji, kwanakin da ta yi tana cikin kwama ba ta san mai zuwa kanta ba, wannan kwanakin ba za ta rama sallah a cikinsu ba. Amma idan ta farfado, in an mace mata sannu tana amsawa, hajjiya tana amsawa, ta gane wane ne ya zo, ta gane wane ya tafi, to sai ta sallah daga kwancen kawai, a ce mata lokacin sallah ya ta niyya a ranta kawai ta ce ta yi sallah.
Eh.
Shine sallar mara lafiya. Alo? Alo? Alaikum salam, wane ne daga ina?
Sunana Marwana daga Lagos.
Ok, Marwan, kana lafiya?
Lafiya Shek.
To muna jin ka, Marwan.
Ya Shek, na ce tsohon da ya yi shekaru suka gire suka yi masa
yawa.
Yawa. Wani lokaci da lafiya, wani lokaci ba lafiya.
Gaskiya ne.
To wannan azumin ya zama dole ne ko kuma ciyarwa ko kuma ya za a yi?
Gwadawa zai yi, idan ya gwada ya ga zai iya sai ya azumin, in ya ga ba zai iya ba kwata-kwata to sai ya sauke azumi ya ci gaba da ciyarwa. In kuma ya ga zai iya a wasu ranaku ba zai iya a wasu ranaku ba, to ranar da yake jin lafiya da ƙarfi sai ya yi, ranar da yake jin ba lafiya ba ƙarfi sai ya ajiye. Kenan kaga tsoho yana da hali uku. Akwai tsohon da tsufa baya hana shi azumi, ya ma fi ka lafiya da ƙarfi.
Na'am, na'am.
Gashi ya tsufa kuma yana azuminsa, har ma na azumin tsofaffi yake haɗawa da kai.
Na'am.
Akwai kuma wanda za ga tsufansa ya haɗu da rashin lafiya, kwata-kwata ba zai iya azumi ba, to wannan sai ya sauke a dinga ciyarwa. Akwai kuma wanda zaka ga yau da lafiya gobe ba lafiya, to sai ranar da yake da lafiya sai ya yi, ranar da ba shi da lafiya sai ya ajiye.
Na'am, ya Shek.
Eh, to yayi kyau.
Jazakallahu khairan.
Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na'am.
Ina son yi magana da malami.
To muna ji, wane ne?
Abubakar ne.
To Abubakar, muna jin ka. Daga ina, Abubakar?
Da fatan daga Jos.
Ok, to muna jin ka, Abubakar.
Malam, ina ma fata alheri.
To na gode, Abubakar. Na gode, Abubakar. To Abubakar yana mana fata alheri. Sai wane ne? Salamu alaikum. Wa alaikum salam, wane ne?
Ana magana da Umar, Umar.
Umar daga ina?
Daga Kalaba.
Kalaba.
Eh.
To Umar, ina jin ka, ka ji abin da muke tattaunawa a kai?
Eh.
To me ka fahimta daga abin da muke tattaunawa?
Wato tambaya na nan shine kamar mutumin da a watan azumin Ramadana bayan bai ɗauki azumi ba dai, kamar yana kan tafiya, to sai aka samu akasi ko hatsari ko wani abu dai. To sai irin ya ɗan samu rauni, ya yi doguwan suma ya ɗan kwanaki.
Eh.
Ya wannan azumin yake a kansa?
Wanda na ranar?
Eh, na iya kwanakin da zai yi.
In ya warke bayan Ramadana sai irama su.
Ok, za a lissafa kwanakin da yana dogon suman kenan sai rama.
Yawa, a'a, su ma kace yayi fa, ba wai ya fita cikin hankalinsa ba. Su ma ai rashin lafiya ne.
Eh.
Fita hankali daban, suma daban.
Ok.
Eh, shi mai suma zai rama kwanakin da ya a cikin suma. Amma shi wanda hankalinsa ya fita ya haukace, ka gane, to shine wanda ba zai rama ba.
To idan kuma aka samu akasi ya zo da karon kwana kuma fa?
Akara makalla, Allah ya kiyaye.
Ya nauyin azumin yake?
A shi ne ce Allah ya kiyaye.
To, malam.
Eh, ba a fatan sharri, sai a bari sai ya faru, akara makalla. Ka ce bai da lafiya, an ce ga yadda za ka ce ya suma, an ce ga yadda za ka ce in ya mutu fa. Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kana magana da Naziru Aliyu daga Sokoto.
Wane ne?
Naziru Aliyu daga Sokoto.
Ok, Naziru Aliyu.
Wannan da ya tambayar da garin ita ce yanzu kawai mutum cikin azumi.
Eh.
Ya wahala, ya sha wahala sosai.
Eh.
Yana ɗauke da azumi.
Eh.
Sai ya karya wannan azumi saboda ya wahala, ya ga kafin a yi
Kafin a sha ruwa zai nakasa.
Zai na kasa. Kuma har ya zo bai ranka azumin nan ba, kuma azumi ya zo yana tun karuwa. To mallam, yanzu idan ya ranka shi, yaya azumin nashi yake?
Na farko dai ana bin sa bashin wannan azumin, ya kamata ya ƙoƙari ya biya kawai kafin Ramadana ya kure. In dai har yana jin ka ka gaya masa yau saura kwana 10 Ramadana ya kama, ya ƙoƙari ya amfani da kwana ɗaya ya rama wannan azumin tunda lokaci bai kure ba.
Ok, to ya mallam, na
Eh, to mun gode. Amin, amin. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Na wani mata Abubakar daga Qatar.
Lafiya lau. Waye? Abubakar daga Qatar ko?
Na da yanzu da daga shigowa na kenan sai na gani ana yawa program kuma ga
Ok, kuma kai sa'a ka samu ko?
sai dai sa magana.
To ya iyali? Me bambancin awanninmu daga nan da Qatar?
Awa 2 ne. Qatar na gaba da Najeriya da awa 2.
Ok. Ok, yanzu kuna 7 kenan da minti 24.
Eh, 7 da minti 24.
Eh, haka ne. To kana lafiya ko?
Na kuma lafiya lau malamin jami'a.
To masha Allah.
Kuma da program
Yau mun tattauna akan abubuwa guda 30 ne na guzurin Ramadana. Mun yi bayani akan manyan ibadu da ake a Ramadana guda bakwai, da kuma manyan fa'idodi da ake samu guda uku, da kuma mutane 12 da aka yi musu uzuri su sha Ramadana, wasu su rama, wasu kuma su ciyar, wasu kuma ba za su rama ba za su ciyar ba. Sannan muka yi magana akan abubuwa guda takwas da suke ɓata azumi, 30 kenan su muka tattauna yau.
Na'am, masha Allah.
Eh.
Allah ya sanya Allah ya
In ka koma channel ɗinmu YouTube ko daga baya, yanzu da yake sun ce duk bayan kwana 30 za su dinga goge bidiyon da aka yi live, to za mu dinga mai da su kan YouTube.
Na'am. Na'am, ma to masha Allah.
Su Facebook sun ce duk bayan kwana 30 za su dinga goge abin nan, to za mu dinga mai da su kan YouTube, sai ya zama mai son ya gani ko da yaushe zai samu akan YouTube.
Okay, ya to masha Allah.
To muna godiya.
Allah ya taimaka.
To amin amin Abubakar, mun gode.
Allah ya taimaka.
Alo? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Hello?
Da wa muke magana?
Malam Hassan daga Abuja.
Malam Hassan, kana lafiya?
Lafiya ƙalau malam, ina gajiya.
Ya gida, iyali, ya Abujan?
Alhamdulillah, sai godiya malam.
To me tambayar ka Malam Hassan ko ƙarin bayani?
Malam, tambaya ce, mace ce tana da ciki ana binta azumi na shekaran da ta wuce bata biya ba.
Eh. Bata biya na shekarar da ta wuce ba.
Eh, ga wani kuma ya zo, to yanzu ta tashi biya ciyarwa za ta yi ko kuma azumin za ta biya?
Shi azumin da shi cikin ne hana ta yin azumin ko kuwa ta larura ce daban?
A'a, cikin ya hana ta yin azumin.
Eh, to ai shine muka ce wacce ciki ya hana ta yin azumi, malamai sun mata fatoyi biyu masu ƙarfi, wasu sun ce ta rama azumin, wasu sun ce ta ciyar ba sai ta rama ba. Kaga duk wanda ta ɗauka a ciki ta yi shikenan ya tsaya a bakacin azumin.
Na'am, ko ciyarwan ko rama kenan.
Ko ciyawan ko ramawa.
To Allah ya kyauta.
To amin. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin amin. Da wa muke magana?
Ina magana da Harisu daga Funtuwa.
Harisu.
Harisu
Hamisu.
daga Funtuwa.
To Malam Hamisu, kana lafiya?
Lafiya lau alhamdulillah, ya aiki a jama'a.
A mun gode Allah Malam Hamisu. Me tambayar ka ko ƙarin bayaninka?
Ni ina nan zaune a Lagos ne.
Ok, a Lagos kake zaune?
Eh.
To Malam Hamisu, me tambayar ka ko ƙarin bayani? To Malam Hamisu daga Lagos yake amma mutumin Funtuwa ne. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Alaikum salam. Ya muke magana? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jin ka.
Ala an yi lafiya.
Lafiya ƙalau. Wane ne daga ina kuma?
Muhammad ne daga Jalingo.
Ok, da Muhammad daga Jalingo.
Eh,
Malam Muhammad, kana jin mu ko?
ya haƙuri a jama'a.
Alhamdulillah. Ka ji abubuwan da muka tattauna guda 30?
Yanzu na riske ku.
Ok, to muna magana akan azumi ne dai. Mun yi magana akan abubuwa ibadu guda bakwai da ake yi azumi, da falala da ake samu guda uku, da waɗanda aka ba su larura su sha azumi su 12, da abubuwa guda takwas da suke ɓata azumi.
Na'am.
To me tambayar ka ko ƙarin bayaninka?
Yawwa, wato mace ne nake da ita.
Eh.
Wasa ya sa ta a gaba.
Eh.
Sai ta sai azumi shida.
Eh.
Kuma sai ta ƙoƙari ta biya huɗu.
Na'am.
Yin nan yanzu ulcer nan ya sa ta a gaba, ba halin ta awa 2 ba ci abinci ba.
Eh.
To yanzu shi ne take tambaya akan wannan lamari, yaya za ta yi, ga kuma Ramadan ya taho.
Shi za ta iya wannan Ramadan ɗin mai zuwa?
Yanzu shi take lissafi, tana ga wannan ma ba take ta ƙara.
To kana ji, ai dama Allah ya ce wanda ba shi da lafiya ya sauke, ita har yanzu mara lafiya ce, kakka matsa mata da yawa. Ku je asibiti ku nemi ƙwararrun likitoci su ba da shawara. In sun ce ba za ta iya azumi ba, ta ajiye ko shekara nawa ne, azumi ai mai sauƙi ne.
To da kyau, to mun gode.
Eh, sosai ko ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wace ce daga ina?
Ana ina gajiya?
Lafiya lau, kina lafiya? Daga ina?
Alhamdulillah, Lubabatu ne daga Kaduna.
To Lubabatu ne?
Eh.
To Lubabatu, kina lafiya?
Ina neman ƙarin bayani ne akan wanda ka ce ba za su rama azumi ba kuma ba za su ciyar ba.
Eh, saboda ai kin ga wancan yaro ne.
Akai saboda na zo a daidai gaban an kusa kammalawa.
Kina ji Malama Lubabatu, mun yi magana akan mutum 12 da aka ba su uzuri su sha azumi.
Haka.
Mun yi magana akan mace mai jinin al'ada in ta sha azumi za ta rama, mai jinin biki in ta sha azumi za ta rama, mai ciki saboda zai bata wahala in ta sha azumi za ta rama ko ta ciyar, mai shayarwa in zai bata wahala za ta rama ko ta ciyar. To sai muka ce da mahaukaci da yaro su ba za su rama azumi ba.
Eh.
Bayan yaro ya girma ba za a ce rama azumin da ya sha yana yaro ba, in mahaukaci ya warke ba za a ce rama azumin da ya sha yana hauka ba.
Na gane.
Kin gane? Da amma da matafi da mara lafiya mun ce su in suka sha azumi za su rama.
Na'am.
Sai mai ciwon kishirwa da mai ciwon yunwa, muka ce idan ciwon zaunanne ne ba a warkewa su dinga ciyarwa, in ana warkewa in suka warke sai su rama. Sai tsoho kuma da mai ciwon farfadiya, muka ce tsufa shi dama ba a warkewa daga tsufa.
Eh.
To muka ce tsoho kala uku ne, akwai tsoho mai lafiya, akwai tsoho mara lafiya, akwai tsoho da yau da lafiya gobe ba lafiya.
Gaskiya ne.
Tsohon da yake mai lafiya zai iya, wani tsohon da yake gadi ya fi mu kwari ma.
Haka ne.
Yau wato wannan kinga yana yin azumin sa ba matsala. Tsufan kuma da ya haɗu da rashin lafiya wanda ba za a iya azumi ba sai a ciyar. In kuma tsoho yau da lafiya gobe ba lafiya, sai ya duba ranakun da zai iya yayi, wanda ba zai iya ba sai ya ciyar.
Gaskiya ne.
Eh, sosai.
To malam, kamar yanzu akwai wani dan uwana da ya bige wata yarinya kwanaki za su je gidan rasuwa.
Eh.
To gashi kuma azumi ya karatu.
Na gane.
Shin sai ya bari an yi da Ramadan?
Sai ya bari a ida Ramadan sai ya dora, tunda kin ga ai Ramadana daban na kafara daban. Kuma ba za a aje Ramadana dan ana kafara ko kuma a ce za a yi na kafara a cikin Ramadana ba.
Haka ne.
Sai a bari sai Ramadana ya wuce, sai ya kintaci lokacin da zai iya yi sai ya ɗauka yi.
Insha Allah.
To Allah ya sa alheri. To amin, gode Malam Albatu.
Kuma addu'a, muna nan muna fama da makaranta.
To insha To Allah ya ba da sa'a, ya ba da ilimi mai amfani, Malam Albatu.
Amin ya Allah.
Amin, amin, amin. To masha Allah. To jama'a, dole nan za mu gintse tsarin shirin mu tsaya haka, kuna ta shigowa amma dai ku yi haƙuri saboda lokacin da muka ɗiba shirin ya yi. Mun samu kira da kuma wato ƙarin bayani daga mutane daban-daban har mutum 12 daga kuma yankuna daban-daban a Najeriya da kuma ma wajen Najeriya. Kun saurari Malam Musa Muhammad daga Gombe da kuma Malam Mubarak daga Kafancan Kaduna, sai Ashraf daga Niger, daga Niger State, sai Ibrahim daga nan Kano, sai Marwan daga Lagos, sai Abubakar daga Jos, sai Umar daga Kalaba ko Kalaba, sai Naziru Ali daga Sokoto, sai Abubakar daga ƙasar Qatar, sai Malam Hassan daga Abuja, sai Hamisu daga, ya ce mutumin Funtuwa ne amma yana zaune a Lagos, shi bai mu tattauna ba ta katse, sai Muhammad daga Jalingo, sai kuma Lubabatu ita ce ta ƙarshe daga Kaduna. To muna wa junanmu duka fatan alheri. Ka a manta cewa mun tattauna ne yau akan mas'aloli guda 30. Mas'ala guda bakwai so nake ku riƙe. Na farko ne magana kan azumi, lalle a tsaya kula da azumi, sannan a kula da karatun Alkur'ani, a kula da ciyarwa, a kula da addu'o'i, a kula da tsayuwar dare, a kula da karatun Alkur'ani, kuma a shiga itikafi, inda dama ma a je ayi umara. Su ne abubuwa guda bakwai da na lissafa. Sannan na ce ana samun fa'idodi manya a Ramadana guda uku. Na farko ana koyan haƙuri, na biyu ana koyan taƙawa, na uku ana koyan tausayi. In an haɗa kun ga an samu abubuwa guda 10. Sannan na bayani akan mutum 12 Da aka musu uzuri su sha Ramadana, akwai mai ciki wanda za ta sha wahala ko ɗan cikinta zai sha wahala, akwai mai shayarwa wacce za ta sha wahala ko ɗan cikinta ko wanda take sha zai sha wahala. Waɗannan su sauke azumi, an musu fatawa biyu, ko ciyarwa ko ramuwa, duk wanda ta ɗauka a ciki akwai hujja mai ƙarfi a kai. Sannan mai jinin al'ada za ta sha azumi bayan Ramadana ta rama, ita ba magana cewa sai ta rama. Haka nan mai jinin biki ita ma za ta rama bayan Ramadana. Huɗu kenan mata. Sai mahaukaci da yaro. Na ce shi yaro saboda bai balaga ba, shi ko mahaukaci saboda ba shi da hankali. Waɗannan ko sun sha Ramadana ba za su rama ba ko ba za su ciyar ba, saboda wancan saboda yarinta, wancan kuma saboda hauka. Amma in yaro ya kai shekara 8 zuwa 9, 10, a fara koya masa azumi na nafila. To sannan ko muka yi bayani akan matafiyi da wanda yake mara lafiya. Shi ma rashin lafiya mun ce hawa hawa ne, wanda zai hana ka azumi da wanda zai baka wahala lokacin kana azumi, shi ma za ka iya shan azumi saboda shi. Sannan tafiya ma mun kasa ta kashi kashi, akwai tafiya da wahala, akwai tafiya mara wahala, akwai wanda sana'a sama gaba ɗaya tafiya ce, to sai dinga auna lokacin da ya san akwai wahala ya ajiye, lokacin da ba wahala sai ya ɗauka. Sannan ko muka yi magana akan mai ciwon larura, ƙiƙishirwa, zaunanniya ko kuma mai warkewa, da mai ciwon yunwa zaunanniya da mai warkewa, duk bayan lokaci sai ya sha ruwa, wancan duk bayan lokaci sai ya ci abinci. Waɗannan muka ce su ma wato idan zaunanne ne sai su dinga ciyarwa, in mai warkewa ne in suka warke sai su rama, sai su rama. Hannan kuma muka ce akwai tsoho da tsohuwa saboda larurar tsufa, akwai mai kuma larurar farfadiya da makamantansu, su bugun aljan da makamantansu. Wancan suka ce shi ma in ya ɗauko azumi farfadiya ta buge shi, in ya farka ya ci abinci ba zai rama ba. Wannan kuma saboda tsufa sai ya dinga ciyar da miskini a bakashin azuminsa. Wannan su ne su 12, in ka haɗa da wancan an samu wato 22. Sannan sai muka yi magana akan rashin ɗauko azumi da niyya, ridda, fasa azumi, cin abinci da gangan, shan ruwa da gangan, ƙaƙaro amai da gangan, saduwa da iyali da gangan. Muka ce duka waɗannan ainihin wato suna ɓata azumi, da kuma ƙaƙaro amai da gangan, su ne muka lissafa guda takwas da suke ɓata azumi. Mu yi bayani akan kuma mustahabbancin abubuwan da ake so a yi a cikin Ramadana da abubuwan da ba sa karya azumi, wanda sun kai kusan 27. Allah ya sa da lokaci muka samu dama a sati na gaba za mu ɗora akan wannan guzurin Ramadana. Kuma ga wannan littafi na guzurin Ramadana wanda ba sai da shi ake ba, kyauta muke raba shi, wanda Allah ya sa ya je hannunsa ya samu, wanda kuma yake da hali zai ɗauki nauyi a buga a raba mutane kyauta. Muna da kwafi, akwai na Turanci, akwai kuma na kwafi na Larabci. Muna da kwafi kai na Hausa da kuma na cikin harshen Turanci, an fassara shi wannan ɗin zuwa Turanci. So wanda zai iya, ba siyarwa muke ba, kyauta muke raba, amma nuskar ba ta da yawa. Wanda yake da hali yake da iko zai iya ɗaukan nauyi a buga ya raba kyauta a cikin Ramadana. Saboda an yi bayani, na gaya muku abubuwa guda kusan, babin farko ya ƙunshi abubuwa guda 13, babi na biyu ya ƙunshi abubuwa guda 33, babi na uku ya ƙunshi abubuwa guda 28, kusan abubuwa kusan wato 70 kenan da wani abu matsaloli a cikin wannan littafi. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kure Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu shiga Ramadana da alkhairi, abin da Allah ya kunsa a ciki Allah ya sa da rabon mu, Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya mana albarka, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, tsare mana imaninmu da mutuncin mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.